'Yan daba sun kusa aika wata 'yar TikTok lahira. Masu garkuwa sun shiga har cikin gidan marayu sun yi awon gaba da yara. Wata fitacciyar 'yar TikTok wadda ita ma ana saka ta a jerin mashahuran 'yan iska fitsararru a kan TikTok ɗin, wato mai suna Zumzum, ta haɗu da fushin wasu fusatattun matasa inda suka far mata da sara da duka da kafta har sai da suka yi mata jina-jina, suka yi mata wani makalifatu da sassaɓawar kamanni. Haƙiƙa wannan 'yar TikTok ɗin wato Zumzum sananniya ce sosai kuma fitacciya ce, sai dai zai iya yiwuwa ba kowa ne ya santa ba, don haka akwai buƙatar mu faɗi wace ce ita a taƙaice, amma sai dai akwai sharaɗi. Irin abubuwan da take wallafawa a kan shafin nata na TikTok, idan za mu kawo su nan, to za mu faɗa muku cewa kafin ku saurara ya kamata ku yi ƙasa-ƙasa da sautin muryar wayoyinku ko kuma kwamfutocinku, saboda ita wannan 'yar TikTok ɗin wato Zumzum, furta mummunar magana da batsa da iskanci ba wani babban abu ba ne a gurinta. Tun dai a baya Zumzum ta shahara ta fannin wallafe-wallafe na iskanci da batsa, wanda yanzu ga ma kaɗan daga irin abubuwan da take wallafawa a kan shafin nata na TikTok. Amma sai dai kar a manta, za a saurari kalamai ne daga bakin wadda ba ta tauna harshenta, sannan daga bakin wadda ba ta da kunya, musamman a cikin kalamanta. Ga da irin abubuwan nata.
Jama'a, farashin gindi fa ya sauko ya faɗo, abu raɓa-raɓa zo a kwasa.
Lesbian fa duniya ne hajiyata, lesbian duniya ne, sai kina da dogon harshe zaki iya yin lesbian. Sai kin kai kuma ƙwallon shegiya zaki iya yin lesbian, lesbian duniya. Allah ka aurar da mu, wallahi aure nake so. Yanzu nake ƙara tabbatarwa da cewa sanyi ya shigo. Marasa aure ciwo zai ta tashi. Allah ka aurar da mu a wannan lokacin, ka ba mu miji nagari, 'ya'ya ɗaya babbu irin mu.
To kamar dai yadda kuka ji daga bakinta, wanda yanayin kalamanta sun nuna cewa tana ma yin wannan mummunar harkar ta neman mata, wato harkar da ake cewa maɗigo, mace ta kwanta da 'yar uwarta mace, wa iyazu billah. Tunda kamar yadda ta faɗa da bakinta cewa lesbian duniya ne, wato dai tana yaba wa lesbian, tana jinjina wa lesbian, tana kuma son lesbian. Lesbian kuma da Hausa shine maɗigo, wato harkar da mace take kwantawa da mace 'yar uwarta. To yanzu dai ya aka yi ya aka yi, me ya faru me ya faru, wasu ɓata gari da ba a san ko su wane ne ba sun farma wannan 'yar TikTok wato Zumzum, inda kai tsaye suka nemi rayuwarta, wato suka so kashe ta. Kawai dai Allah ne da kwananta a gaba, amma da sai dai tuni ta ji ta a kabari, mala'iku suna mata tambayoyi.
Burinku ya cika, ba dai fuska na kuke so ku ɓata ba? To gashi kun ɓata min fuska na, kun lalata min fuska na. Da kai nake, kai da kamun haka ko kuma kasa aka min haka, domin ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne, ko kai da ka zo ka aikata kayi ne don son zuciyanka, don kawai kana jin cewa ka tsane ni, ko kuma aka biya ka aka saka. To da kai da aka sa ko kuma wanda ya saka ka, domin ni ban san su waye ku ba, ban san me na tare muku ba, me nake da shi, wace ce ni. Kullum ina karauniya abin da zan sa a bakin salati ne, ni ba gida ba, ni ba mota ba, ni ba dukiya ba, ba ni da komai. Hasali kun ga wayan da nake rayuwa da shi har yanzu 11 ne gashi. Me nake da shi har da za a bibiyi rayuwata a aikata min wannan aikin? Abu guda ɗaya a cikin wannan abin da ya zama izina akan wannan abin shine wanda suka aikata abin nan. Yanzu ya kamata kusan cewa ɗan adam baya taɓa ɗaukar ran mutum sai mahaliccinsa ya so, domin da dukkan yanayi rai na kuka so ku ɗauka, sai Allah ya gwada muku cewa ba mai ɗaukar ran ɗan adam sai shi da ya busa mana wannan ran. To ko a haka na kwanta na faɗi na mutu, na san cewa Allah ya gwada muku ayarsa, kuma zan yi alfahari da cewa burinku bai cika ba ku kashe ni ba ku kasu. Dan duk wanda ya ga abin da aikata min ya san kisa ne. To Allah sai ya gwada cewa ina da sauran numfashi a duniya, kuma har yanzu rayuwana yana kan me zan ce guda biyu ne, rayuwa ko mutuwa. To ni ko iya haka na haɗu na mutu, Na gode wa Allah. Shi ya busa min rai kuma shi ya ɗauka a sanda ya so. Don wani manufa da ka cimma a kaina na lalata min fuska da kai, burinka ya cika. Wala ban damu ba, domin kowane bawa da ƙaddararsa. Ba da abin da zan cewa bayan Allah, domin na ga addu'o'in da ake ta min zuwa comment section, DM ɗina da WhatsApp ɗina. Ba da abin da zan ce muku sai dai in ce muku na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Kowa da ya san wani abin da ya faru da ni ƙaddara ce, ko kuma in ce ni tawa jarabawa kenan. Na fuskanci ƙalubale da jarabawa da dama a cikin rayuwata, wanda totalin rayuwa na in za a zauna a baka labari, to dole sai ka zuban min da hawaye, ko da ba a kai wannan gaban ba. Abin da nake zama in tunani wani lokutan shine, wace ce ni, me nake da shi? Sai in ga babu. Abu guda biyu ne na san ina da shi, rai da kuma lafiya da Allah ya bani. Bayan shi bayan da komai. To, ni da kuka yi waƙa kuka cuce ni, marainiya Allah. Mamata ta kwanta ta rasu, ina fama da maraici na, ina lallaɓa rayuwata. Ɗan TikTok ɗin da nake fitowa in shi yake rage min pressure, nake ɗan jin cewa ni ma ɗan adam ce, nake ɗan samun nishaɗi. Wai yau shi ma an kai lokacin da za a ce za a duka bibiyar rayuwata ana aikata min haka. To, shi kenan, ba dai TikTok bane ba a so na yi, ba damuwa. Amma ku sani cewa tun a duniya wanda ya aikata min abin nan, tun a duniya wallahi za ka ga ishara. Ni ba na buƙatan komai, ba na buƙatan ɗaukan fansa. Na barka da faɗuwar rana da fitowar ta, ko kuma in ce na bar ku domin ban san su waye ku ba, ban san rayuwanku ba, ban san ina kuke ba.
Da farko, bayan faruwar wannan al'amari, wasu sun yi tunanin cewa irin 'yan daba ɗin nan ne masu ƙwacen waya suka farma wannan 'yar TikTok. Sai dai ta fito da bakinta ta fayyace al'amarin, inda ta tabbatar da cewa ba masu ƙwacen waya ba ne suka farmake ta. Kawai dai wasu mutane ne da ita kanta bata san ko su wane ne ba.
To, mutane da dama suna kira suna tambaya na masu ƙwacen waya ne suka min haka. Abin da ya faru gaskiya masu ƙwacen waya ba ne ba. Duk abin da ya faru da ni ƙaƙaƙin al'amari ne. Kawai dai an zo domin a cutar da ni ɗin ne, kawai an zo neman rayuwata ne, sai kuma Allah ya yi numfashi na lokacin tsayawan shi bai ba, sai abin ya tsaya iya fuska na, ya tattaɓa min fuska. To, abin dai ba a cewa komai. Ni dai a halin yanzu ba ni da bakin da zan iya muku bayani, muku magana, domin ina cikin wani hali. Kawai dai ina barin addu'an yan uwana musulmai a taya ni da addu'a don Allah don Annabi. Sannan wannan bawan Allah da ya fita min wannan abin, na bar shi da fitowar rana da faɗuwarta. Ba na buƙatan wani wai ɗaukan fansa ko wani abu, ban buƙata. Na bar shi da fitowar rana da faɗuwarta, na bar shi da mahalicci. Ban shiga sabgan kowa ba, rayuwa na nake, ba na shiga sabgar kowa. Ko duk wanda ya san wace ce ni a zahiri zai mun wannan shaida. Ba na cutar da kowa. Hasali babban burina shine in na ga dan uwana musulmi a wani hali in taimake shi, in ga cewa ya sa wani damuwan shi na mai maganin sa. To sai kuma abin ya zo a kaina, ni kuma ana neman rayuwata. Wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne? In ka zauna a ce ka zauna, in mun fito mun nemi nishaɗi, kuma sai a duka neman rayuwar mu ana bin mu. Duk wanda ya ga wannan yankan ya san wuya na aka so a samu. To sai Allah ya sa ni ma lokacin da ɗan ƙoƙari na, dan wanda ya zo yin abu nan face mask ya sa, inda za ku san ba wai waya ya zo karɓa ba, hasali kuma waya yana hannuna, bai nemi waya ba, kawai dai ran ya zo ɗauka. To lokaci na bai yi ba. Ina barin addu'an ku. Ni dai a yanzu ba ni da bakin magana, kawai dai ina buƙatar addu'an ku. Na gode sosai da
To ita dai wannan 'yar TikTok, saboda tsabagen yadda ta shahara a fannin iskanci da baɗala, har sai da ta taɓa samun gurbin zama a gidan gyaran hali, wato kurkuku, a lokacin da alƙali ya yanke mata hukuncin ɗauri a gidan gyaran halin saboda irin abubuwan da take wallafawa akan shafinta na TikTok. Wannan kuma da kuke gani wallafa ce wadda shafin New Media 24 suka yi ta a lokacin baya, wato lokacin da Zumzum ta samu gurbin zama a gidan gyaran hali, inda a wallafar ta New Media 24 suka ce kotu ta tura Hafsat Hamisu Zumzum da wasu matasa uku Gidan gyaran hali a Kano. To wannan kenan. A wani labarin kuma, lamarin masu garkuwa da mutane yana ƙara ta'azzara a Najeriya, ba ga kudancin Najeriya ba, ba kuma ga arewacin Najeriya ba. Ko ina ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Kawai dai matsalar ce ta fi girma, ta fi ta'azzara a arewacin Najeriya. A halin yanzu dai masu garkuwa da mutane da suka addabi Najeriya sun yanke shawarar kutsa kai cikin wani gidan marayu. Bayan kuma sun shiga gidan marayun, suka samu wasu daga cikin marayun da ke gidan suka yi awon gaba da su, wato suka yi garkuwa da su. Sai dai yanzu dakarun sojin Najeriya sun yi nasarar ceto yara bakwai da manya biyu da aka yi garkuwa da su a wannan gidan marayu. Amma duk da haka akwai ragowar yara marayu a hannun masu garkuwa da mutanen, domin lokacin da suka kai farmakin gidan marayun sun yi awon gaba da yara ɗai-ɗai-ɗai har yara 23, wanda a halin yanzu sojoji sun ceto kusan dukkan yaran, sun ƙwato su daga hannun masu garkuwar. Yanzu saura yara bakwai da har yanzu ke tsare a hannun masu garkuwar. Sai dai amma shi kanshi gidan marayun wanda yake a jihar Kogi, hukumomi sun ce ba a yi gidan marayun a bisa ƙa'ida ba, kuma ba a gudanar da shi a bisa ƙa'ida. Hasali ma gwamnatin jihar Kogi da hukumomin jihar Kogi ba su ma san da gidan marayun ba gaba ɗaya. Don haka dai shi kanshi gidan marayun gidan marayu ne haramtacce, ba halastacce ba. Kuma shi kanshi ma gidan marayun inda aka gina shi can ne bayan gari, wani irin guri ne wanda kwata-kwata dama bai yanayin za a samu tsaro a gurin ba.